الصلاة على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Manyan mutane, manyan maluma, manyan almajirai, 'yan uwa maza da mata, manya da yara, ina yi muku tayya na musulunci. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, jiya cikin karatunmu mun yi bayani game da batun sifan Allah shine Alkur'ani ko a'a. Mun yi bayani bisa kan game da batun Alkur'ani kalmar Allah ne, wasu kuma suka ce sifan Allah ne, wasu kuma suka ce halittar Allah ne. To cikin bayanan dai da muka yi, alhamdulillah, ko sifan Allah ne, ko kalmar Allah ne, ko halitta Allah ne, duka dai Allahu a'lam, Allah shi ya sani, ya fi mu duka sani. Kamar ka da yake magana ce a antu a'lamu billah, da ku da Allah wa ya fi wani sani? Ashe Allah ya fi mu duka sani. Don ci bisa kan wanga magana za mu daura magana bisa kan wannan game da batun zantuttukan da muka yi jiya. Mun dan daura wani abu kadan mu yi bayani game da batun Alkur'ani. Alhamdulillah, da mun so mu yi magana bisa kan mu'jizar Alkur'ani. Yau Alkur'ani za mu yi bayanin Alkur'ani ta fannin Ubangiji, mu yi bayanin Alkur'ani ta fannin Allah, mu yi bayanin Alkur'ani ta fannin mala'ika Jibril da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi bayanin Alkur'ani ta fannin mutane baki ɗaya. Alhamdulillah, cikin karatunmu na jiya mun yi mun bambanta tsakanin Alkur'ani da martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muka yi bayani bisa kan bambancin Alkur'ani, sifan Allah ne ko kalmar Allah ne ko maganar Allah ne ko halittar Allah ne. To jiya mun yi bayani har muka zo muna magana inda Alkur'ani aka sauko shi, wallahu min wara'ihim muhit, bal huwa qur'anun majid fi lawhil mahfuz. To don shi mun dai bayani jiya abubuwa daban-daban daban-daban. To amma har jiya wasu jama'a ba su fahimci abin da ake ciki ba. Amma yau za mu Nana ta kadan abin da muke magana, hulasan magana na jiya game da batun Kur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ce idan Kur'ani ya zama sifan Allah ne, wato sifa kamar misali mu doki mutum, an ce sifan mutum fuskan shi, kwayen shi, hancin shi, bayan shi, tafiyan shi, kafafuwan shi, gashin shi, goshin shi, abubuwan da ka sani duka da yake shi ake ce masifa. To in dai an doki Alkur'ani ya zama sifan Allah ne, to ashe sifan Allah ya fi duk wani abun da ka sani cikin halitta. To amma an doki Alkur'ani ya zama halitta Allah ne, to Annabi sallallahu alaihi wasallam na bisa kan kowane abun da Allah ya halicci, don shi ne awwal kainat wujud. To akwai abubuwa zantuttuka daban-daban. Akwai wani mawaki ya buga waƙa yana bayani bambancin takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mumini. Mumini shine wanda ya zama musulmi, cikakken musulmi, bayan musuluncin shi ya cika da wasu ayyukan kirki, ya wuce maratib, ya wuce martaban Islama. Muna da maratib guda uku kamar kan ne zo cikin hadisai. Muna da al-islam, muna da al-iman, muna da al-ihsan. Idan shi mumini shi ke na tsakiya, shine wanda yake da imani, yake wasu ayyukan kirki wanda ya wuce musulmi, amma bai kai musini ba. To wani mawaki cikin bayanin shi ya ce kamar takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ma mumini daraja, ya fi mumini albarka. Muna dokan wanga misali ne mu dangana game da batun sifan Allah, Alkur'ani da maganan Allah da halitta Allah. Shi yasa muka kawo batun mawaki. Abun da ke ciki ne nan, da aka kawo wannan zance sai na ce kamar a'a, takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam Ai bai fi mumini ba. Mumini ya fi takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don saboda me? Takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu ne wanda ba ainihin abun jikin shi ba ne, ba kamar kwayan shi ba ne, ba idon shi ba ne, ba bayan shi ba ne, ba goshin shi ba ne, ba ƙirjin shi ba ne, ba hakarkarin shi ba ne, ba harshen shi ba ne, ba hakurin shi ba ne. Wani abu ne wanda ya zama abu daban. To, ashe inda ya zama kamar mai mawaki ya ce a hakorin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mumini wanne fi, to wannan hakorin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ainihin mumini. Duk wani abun da ka sani na sifan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi duk wani matsayin mutumin da yake da shi. To ashe idan matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sifan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mumini, ashe sifan Allah kuma ya fi mala'ika Jibril, ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai Qur'ani ya mun iya mun dace kan ya zama sifan Allah. To wadanga bayani akwai zantuttuka bisa kai da yawa, akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu yi, amma saboda yau lokacin nan bai da yawa, ina so in ba da dan ƙaramin lokaci a yi tambayoyi bisa kan batun azumi, sai gobe mu shiga game da batun abin da za mu daura. Da za mu yi magana bisa kan Qur'ani mu'ujiza ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, banda shi kuma da abubuwan da ya ƙunshi cikin Alkur'ani, banda shi kuma da mu'ujiza Annabi sallallahu alaihi wasallam da ainihin zatiyan shi, bashiriyan shi, abu guda ne ko abu daban-daban ne. To da kan wannan za mu yi bayani, amma saboda lokaci bai doka za mu dan takaita maganganunmu. Gobe sai mu yi bayanin batun Alkur'ani baki ɗaya da game da batun mu'jiza da ainihin bambancin ainihin rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'jizan shi da abubuwan da yake na mamakaiya. Dan shi na sai a nan ga a yi tambayoyi bisa kan abubuwan da ake so, musamman bisa kan azumi da Alkur'ani. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.
Tambaya, su'al.
Sai ku sauri, ana recording.
Wani muna tambaya.
Bismillah.
Game da batun wani malami da ya magana cewa, in tambayan ya ɗaure min kai, cewa ya yi mutum yana iya auren ɗiyan matan baban shi.
To.
Shi yasa ban yadda da wannan tambaya ba, ko kuma ina shakku cikin wannan tambaya ce dan matsala ne.
To, ai Alkur'ani suratul Nisa da ya yi muna bayani cikin abubuwan da suratul Nisa daga hurrimat alaikum, hurrimat, ayan da yake kawowa yake ce kamar na haramta, na abun ga halalta muku mutanen da ya kira kusan guda 11 zuwa guda 12. Wannan abun da mutumin da ya kawo ba wannan abu ciki. To ba mu san wani hujja da shi kuma ya dogara bisa kai ba, amma ainihin suratul Nisa ya kore wannan maganar da yake.
Malam, ina da tambaya. Kamar mutum ne ya azumi, shi bai magana ta gari, shi ya matsayin azumin shi?
Bai magana
ta gari.
To, in mutum ya azumi shi yana maganganun banza, alfasha, akwai azumin shi, amma daidai azumin shi da ladan da za a ba shi bai yi kamar ladan da za a ba wanda suka yi azumi suna tilawan Qur'ani, suna salati Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ainihin anwa'u zikri, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz, da sauransu. Ya fi su, amma ba su haka ba. Ainihin abin da ake nufi da azumi ba wai baki da ciki ba, kunne na azumi, idanuwa na azumi, kafafuwa na azumi, harshe na azumi, duk wani abun da ka sani na gangan jiki duka yana azumi, ba shi abun gaba. Musamman ya kamata in kana azumi ka iya harshenka, ka iya abubuwan da kake ciki da maganganunka da ayyukanka, wannan ka samu alheri duniya da lahira.
Tambaya na ne, wasu malamai sun gwada cewa kamar idan mun shiga cikin watan azumi, an kama miyagun ababai haka nan da wuri. Amma ina kan yiwuwa kamar cikin watan azumi, kana iya kai kwana kai mafarki kamar tare da miyagun ababai. Shin wannan kuma?
To, alhamdulillah.
Tambaya mai kyau ne ƙwarai da gaske. Tambayan da take yi kamar ya zo cikin hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo cikin tafasir daban-daban. Idan watan Ramadan ya kai, ana kama miyagu. Muka ce miyagu, ba wai ainihin mayu kaɗai ne miyagu ba. Shaidanin mutum makaryaci, mazinanci, barawo, duk wani abun da ka sani duka na asha, abun da ya kauce mai Islama duka mugu. To an ce ya zo cikin hadisi, idan azumi ya kai watan Ramadan, Allah na kama miyagu ya daure su duka har shi watan Ramadan ya yi ne ya kare. To alhamdulillah, tambayan akwai ilimi ƙwarai da gaske. Akwai wani gari daga Bako nan Ghana, garin da na fito, da wanda kuma wanda suke tare da ni, cikin watan azumi yana na tsakiya 15, 15, maiya ta kama wani. To ai ka gani yanzu tunda maiyan nan ta kama mai shi, yana nufi kamar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama karya? A'a, ba haka nan ba ne. Abun da ke cikin, muna da ainihin aglabiya, muna da abun da yake dukan jama'a da yawa. Misali, ai malum mangana zukaye ne, ko malum mangana ba su da fahimta. Misali, to na ce malum mangana ba su da fahimta, bai nuna kowane malami ɗaya bayan ɗaya bai da me ba, bai da fahimta ba. Allahumma an samu malami guda wanda bai fahimta, wani ka'ida ne. To don shi abin da ke ciki ne, ainihin miyagu, ayyukan da ake na miyagu, aikin mugaye na maita, na safi, na shidanci, Allah ya taushe wannan da kuduran shi, ainihin taushewa, kuma ba wai bai ya taushe su duka ko guda kar ya yi motsi ba ne. A'a, ka'ida na rayuwa na mutuntaka, duk abun da kake da shi duka bai cika mai ba 10 ba, shi dai zama tara. Dalilin da ya sa kenan cikin taran kenan shi ka gan watan azumi, ka gan wata mai ya ta yi wani abu, ko ka yi wani mugun mafarki ko wani abu. To amma ainihin ana nufin in ɗari ne 99 Allah ya ɗaure su ba su abun ga, amma ba ana nufin ainihin jumla baki ɗaya ba ne. Amma abun da ke cikin batun fahimta ne, ba mu da abun da ya cika dari in dai ta wurin mutuntaka ne. Amma in wurin Ubangiji ne, shi inda shi ne da kuduran shi zai yi, to da ya ɗaure ɗarin duka baki ɗaya ba su motsi. To amma saboda zai ɗaure ta fuskan mutane, to mutum kuma shi bai cika tara ba, to don shi ya kamata a yi mai, bai cika 10 ba, ya kamata a yi mai daidai taran shi, daidai taran nan shi ya doki ma'ana, ma'anan shi kenan. Kwanakin baya nan unguwa cikin azumi an samu maiya ta faɗo cikin gidan wasu. To kaga wannan na nufi kamar akwai miyagu cikin azumi, amma bai ainihin taushe hadisin da ake magana na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ana magana ne in cikin 100, 99 abun da ake nufi kenan, don saboda rayuwarmu na mutuntaka. Allah ya sa mu dace. Komai aikin kirkin mutum, ko ya yake, an ka ji an ce mutumin ga mutumin kirki ne, yana sallah, yana azumi, yana zaka, yana haji, yana kalman tauhid, ya yadda da komi, banda shi yana roƙon Allah, yana tilawan Qur'ani, yana salati, yana komi, bai zalunci, bai zina, bai shan giya, bai karya, bai zunde, bai munafurci, abubuwan da ka sani, amma ka same shi da wani tabi'a kankani guda wanda ya zama na banza. To kaga mutuntaka kenan. Amma bai hana baka kira shi kamar mutumin da ne ba, mutumin kirki. Haka kuma mutumin banza, komi muguntaka mutum, ka same shi da wani abu kankani na me, na kirki. To bai hana kamar tunda yana da ɗan kirki kaɗan nan, ba ka kira shi kamar mugun mutum ba. To haka nan cikin azumi ana daure miyagu, amma an daure su ɗan kaɗan da ya saura cikin kudurar Ubangiji da ya sake saboda mutuntaka, to wannan sai ka gan ya bulle. Amma ainihin hadisin haka ne tabbas. Allah ya sa mu dace.
Malam, ina tambaya. So da yawa malamai na cewa mutum duk abin da aka yi cikin rayuwanka duka, ko duk wani abin kirkin da aka yi cikin rayuwanka duka, in ba ka gama da basmala ba, wato wannan abin nan shi ne nakis ne. To, shi na ga wanda suke sallah ba su gama da basmala.
To, alhamdulillah, ya zo ta fuska daban-daban. A ra maganar maluma, wasu ce a yi sallah da basmala, wasu suka ce a ba basmala. To, alhamdulillah, komi duka fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Idan gaddama ya zo ko mushkila ya zo cikin musulunci, Sai ku koma da hadisi, magana Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, da ayoyin Alkur'ani. Don shi ainihin Alkur'ani baki ɗaya, kamar kan da ya zo, kowane sura duka yana tare da basmala, kowane sura duka yana tare da Allahumma shi dai Suratul Ma'ida, bara'atun minallahi wa rasulihi ila allazina ahadtum minal mushrikin, har zuwa ƙarshe. Don shi abun da ke cikin aula, abun da aka fi so, yana da kyau idan za ka fara komi duka, ka fara shi da me? Basmala, da sunan Ubangiji. Cikin Alkur'ani ya ce ko me za ka kira duka, kowane abu za ka yi duka, ka soma da shi da sunan me? Da sunan Ubangiji. Allahumma ko ka iya ka yi shi, amma dai ka yi shi ɓoye cikin zuciyanka, ko ka zakara shi fili. Allah ya sa mu dace.
Bayan na tambaya. Abin nan, ina tambaya kan abin nan, Isra'i wa Mi'rajin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi. Shin wai da ya tafi Isra'i nan, wai ya gan Allah ne ido da ido, ko dai ya dai ji dai danshin Allah ne, ko dai ya dai gan dai wani da alama?
To, alhamdulillah, hadisai daban-daban sun zo. Abdullahi ibn Abbasin ya ce kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da Ikrama almajirinsa sun ce yakzatan sun gan Allah gaba da gaba, kamar kan da muke ganin ga madiya, fisika. To, Nana Aisha kuma kamar kan da aka ruwaito ta ce kamar ya gan hasken Allah. To, in dai ya gan hasken Allah, wanga kuma ya ce ya ga Allah, kamar suna tanakuji da me, da juna kenan. Amma ainihi na cikin ilimi na ban gan tanakuji ciki ba. In ta ce ta gan hasken Allah, gaskiya ne, hasken Allah aka gani. Wan kuma ya ce an ga Allah, Allah nan aka gani. Me yasa? Allahu huwa nuru samawati wal ard. Allah shine hasken sama bakwai da kasa bakwai da abun da yake cikin shi duka. To don shi in ta ce ya an ga ma hasken Allah, ai hasken Allah da kanshi Allah kenan. Kamar misali in ce Rashid. An ce Rashid, Abdul Rashid. An ce Abdul Rashid. Kalmar nan yanzu Abdul Rashid na Abdul Rashid yake. Mutumin nan ne Abdul Rashid ko sunan nan ne Abdul Rashid? In za ka yi kowane abu duka, shi ka yi istimali, shi ka yi aiki da sunan nan, a ga kamar a wanga Abdulrashid ne. Don da ba Abdulrashid ba ne, shi in ce mutum ko in ce yaro. To don shi nan ga misali, in dai an ce haske, ai Allah, Allahu nuru samawati wal ard, shine hasken sama, hasken kasa. Don shi a taƙaice Allah ya gan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan Allah gaba da gaba fiye ga kan da mutum yake zato. Allah samu dace.
Akwai matsala game da shan ruwa. Wasu na bayani kaman fa atimmu siyama ilal layl. Wai an ce a cika azumi cikin dare, ba sa shan ruwa lokacin da ake sallar magrib. Sai sun fara ganin duhu. Wasu kuma sun ce ana sha ne gabanin rana ya faɗi, rana ya faɗi ya kamata a gaggauta shan ruwa. Yasa muna neman fatawa kan
To, alhamdulillah, wanda suka yi magana, in za ka yi magana ka kawo nassin Alkur'ani yana da nauyi ya fi wanda zai kawo hadisi. Wanda ya kawo hadisi kuma yana da nauyi ya fi wanda zai kawo ara. Wanda ya kawo ara kuma yana da ƙarfi ya fi wanda zai kawo kiyasi. Wanda ya kawo kiyasi kuma yana da nauyi ya fi wanda zai kawo mukarana. Ni dai a cikin fahimta na shan ruwa da cikin ilimi na na ilmul falak, don wannan wuri, wurin mu kenan. Ya ce, "Summa atimmu siyam ilal layl." Idan ka yi azumi, in za ka sha ruwa, ka cika azumin nan da shan ruwa cikin dare. Nan muna da luga, muna da istila. Kan komi duka muna da luga, muna da istila. Cikin Hausa muna da safe, muna da rana, muna da dare. Cikin Hausa, safen nan muna da hantsi ta wajejen da safe ta side 5:30 zuwa 6 o'clock.
Na'am.
Muna da duha cikin Larabci. Amma Larabcin nan ne kuma muke da me? Asubu. Wa duha wal laili iza saja.
Haka ne.
To, kaga muna da safe, amma ban da safen nan kuma sai aka ce muna da duha. Hausawa na da safiya, ban da safiyan nan kuma suka ce suna da hamsi. Ban da shi muna da rana cikin Hausa.
Bayan ranar nan kuma cikin rana muna da wani wuni na rana, ko ba haka nan ba ne? To haka cikin Larabci muna da annahar. Banda cikin naharin nan kuma muna da wani lokaci ta wajejen su zuha. Zawal. Muna da zawal. To yanzu banda shi kuma muna da dare. Cikin daren nan cikin Hausa muna da me? Muna da yamma.
Na'am.
To amma Ubangiji ya san kalmomin ga duka, sai ya ɗauki kalma guda ya yi aiki da shi, ya ce summa atimmu siyam ilal layl. Yanzu sai mu tambaya lugatan Larabci me ake nufi da layl? In Balarabe ya ce ma layl, amma Balarabe ya san sunan masa, ya san sunan layl, ya san sunan nahar, ya san sunan subh. Sai Allah ya ɗauki kalmar layl ya yi aiki da shi, bai ɗauki kalmar masa yake aiki da shi ba. An ce ma masa ana nufi da marance kenan ta wajejen 6:10, 6:20, 6:30 thereabout, wajejen wurin nan kenan. Amma in Alkur'ani ya ce ma summa atimmu siyamu ilal layl, yana nufin ainihin dare ne mutlak, lokacin da kamar wajejen cikin lissafin adadi na, don abin da ya sa muna da lokaci da muke da leap year. In leap year ya zo, muna da longest day, shortest night. Muna da shortest night, longest day. Akwai wani lokaci, lokacin dare na yawa ya fi safiya. Akwai wani lokaci safiya na yawa ya fi dare. To don shi cikin wanga lokaci kuma kan kowane lokaci ne dare in ka buga shi ka same shi ƙarfe 6 da minti 49 ko ƙarfe 6 da minti 50, kusan dai ƙarfe 7. Amma saboda canjiya cikin yanayin, akalla ka iya ka ɗauke shi ƙarfe 7. To amma idan Alkur'ani ya ce ma summa atimmu siyam ilal layl, yana nufi da ainihin dare ne, ba yana nufi da maraice ba ne. Wanda yake azumi yake shan ruwa 6:10, 6:15 da mene, yana ma abubuwan son ra'ayin shi. Allahumma sai dai bai da fahimta, wanda bai sani ba, wannan Allah mai gafara ne, mai jin kai ne. Amma tun da Allah ya yi istimali da kalmar layl, dare, yana nufin ainihin dare ne. Don shi idan ana bin ka bashi, sai ka ce ma mai shi ya zo cikin dare ya karɓi me, ya karɓi kuɗin shi. Sai mai shi ya zo ƙarfe 6 da minti 10 ko da minti 15 ko da minti 20, me za ka ce mai? Ka ce mai kamar ya zo cikin me? Cikin dare. To ashe tun da wurin kuɗi ba ka son a cuce ka, ba ka son a cuci hankalinka, ba ka son a cuci rayuwanka, Ubangiji ne ya kamata, bai kamata mu cuci Ubangiji ba. In ka cuci Ubangiji, ka cuci kanka ne. Shi kuma bai cutan kowa, ma rabbuka bizallamin lil abid. To don shi muka sa bisa kan ƙarfe 6 da minti 45 ko ƙarfe 6 da minti 50, ina ga kamar wannan ya fi ma'ana, shi ake nufi da summa atimmu siyam ilal layl. Don saboda a antum a'lamu amillah, da mu da Allah wa ya fi wani sani? Ya san sunannakin nan duka, ya san safiya, ya san duha, ya san zawal, ya san rana, ya san yamma, ya san masa, ya san layl. Sai ya kira me? Summa atimmu siyam ilal layl. Muka ɗauki wannan ya fi amfani. Amma ya danganta kan gari da garin da kake. La'alla cikin daren Ghana ko lokacin da mu muke iya mu gane daren mu, daren Costa Rica daban ne, saboda me? Longitude da latitude. Saboda wurare su na fitowar rana, kan da yake fitowa yakan yana fitowa late, bai fitowa da sauri, ko a'a yana fitowa da sauri fudowar shi, ko a'a yana tiya ya sunkuya da sauri, ko a'a in zai sunkuya yana sunkuya yana jimawa. To lokacin Costa Rica daban da lokacin Ghana, lokacin China daban da lokacin Ghana, lokacin Japan daban da lokacin Ghana, lokacin Algeria daban da lokacin Ghana, lokacin Greenland daban da lokacin Ghana. To ya depend kan yanayin garin da kake ne za ka iya ka gane darenka. Don akwai wasu daren su na zuwa da sauri, akwai wasu daren su bai zuwa da sauri, akwai wasu ranar su na zuwa da sauri, akwai wasu ranar su bai zuwa da sauri, akwai wani safiyar su na zuwa da sauri, akwai wasu safiyar su bai zuwa da sauri. Ya danganta kan garin da kake. To mu dai nan Ghana da cikin ilimin adadin mu, don mu ne maluman adadi, mun iya mun yi bincike ainihin daga ƙarfe 6 Zuwa ƙarfe 6 da minti 50 ya kamata mutum ya iya sha ruwa kan wannan lokaci. In ya sha wannan, ya bi magana Allah jalla wa ta'ala, summa atimu siyam ila layl. Amma ni maganan da yake yi, ni ba dan Shi'a ba ne, magana ne na musulunci yake yi. Musulunci ya zo, ba batun Shi'a, ba batun sunna, ba batun mutazil, ba batun kowa. Ainihin za ka dai bi magana ne daidai ilimin da Allah ya sanar da ni kenan. Allah ya sa mu dace.